Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau. Jam'iyyar PDP ta buɗe ƙofar neman takarar shugabancin ƙasa inda ta ce ba za ta bai ma wata shiya ba. Mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo Tinubu da wasu 'yan takara sun miƙa wa sakatariyar APC fom ɗin tsayawa takararsu. Gwamnatin tarayya za ta gana da ƙungiyar ASUU game da sabon yajin aikin da ta tsinduma. A labarin ƙetare kuwa, Koriya ta Arewa ta sanar da sanya dokar kulle a ƙasar a bisa samun cutar corona. Sai kuma a fagen wasanni inda De Bruyne ya jefa ƙwallaye huɗu a wasan da Man City ta yi da Wolves. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu a yau Suleiman Hassan. Kwamitin zartarwar jam'iyyar PDP ya yanke hukuncin buɗe ƙofar neman takarar shugabancin ƙasa ga kowa a maimakon miƙawa ga wata shiyar ƙasar nan. Babban jami'in watsa labaran jam'iyyar Debo Ologunagba shine ya bayyana wannan matsaya ranar Laraba lokacin da yake hira da manema labarai a birnin Abuja bayan kammala taron kwamitin. Ya bayyana cewa matakin na daga cikin matsayar da aka cimma a yayin taron zartaswar jam'iyyar karo na 97 wadda jigogin jam'iyyar suka halarta. A lokacin zaman kwamitin zartarwar ya ware ranakun wato Asabar 28 da kuma Lahadi 29 ga wannan wata a matsayin ranakun da jam'iyyar za ta gabatar da zaɓen fidda gwani na masu neman takarar shugabancin ƙasa. Kwamitin ya tabbatar da gudanar da buɗaɗɗe kuma tsaftataccen zaɓe don tantance ingantattun 'yan takara a zaɓen 2023. To har yanzu a wani ɓangare na batun siyasan, mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo da Bola Ahmed Tinubu sun miƙa fom ɗin na gani ina so da na tsayawa takarar shugabancin ƙasa. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyar APC ta ɗage ranar rufe karɓar takardun 'yan takara da ke neman kujeru daban-daban. Mataimakin shugaban ƙasan ya samu wakilcin shugaban kwamitin majalisar dattijai kan harkokin wato hukumar zaɓe, Sanata Kabiru Gaya, wadda ya jagoranci tawagar da ta karɓi fom ɗin nashi. Tinubu kuma ya samu wakilcin gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu da tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal. A gefe guda kuwa, wasu masu neman takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar sun miƙa takardun, inda wasu mutane uku da ke neman mukamin gwamna su ma suka miƙa nasu a sakatariyar jam'iyyar ta ƙasa da ke Abuja. Mutanen da suka wato miƙa fom ɗin nasu sun haɗa da tsohon gwamnan Ogun Ibikunle Amosun da tsohon kakakin majalisar wakilai Dimeji Bankole da kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa kuma Pasto Tunde, wato Pasto Tunde Bakare. Bayan awanni 48 da nesanta kan shi da ya yi da ƙungiyoyin da ke buƙatar shi ya fito takarar shugabancin ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya bayyana ra'ayin shi na fitowa takarar babban kujerar a zaɓen 2023 da ke tafe. A ranar 9 ga watan Mayu dai Goodluck Jonathan ya ƙi karɓar fom ɗin tsayawa takarar da aka rawaito cewa Fulani da al'ummar almajirai ne suka siya mishi. An rawaito cewa Jonathan ya siffanta siyan fom ɗin da cin fuska ba tare da jin ra'ayin bakin shi ba wato wajen gudanar da hakan. To amma daga baya sai ga Jonathan ɗin ya janye kalaman nashi. Wani shaida da ya buƙaci a sakaye sunan shi ya bayyana cewa Goodluck Jonathan ya shiga jam'iyyar APC domin kuwa a cewar shi ya yi rijistar komawa kamar kowa a gundumar shi ta Otuoke da ke jihar Bayelsa. Shaidan ya ce ana sa ran Jonathan zai miƙa fom ɗin da aka siya mishi a ranar Alhamis. A cewar shi, Jonathan yana da goyon bayan da yawa daga cikin masu kaɗa ƙuri'ar fidda gwani daga jihohi 36 na wato da babban birnin tarayya Abuja. Ya ƙara da cewa a ranar Litinin an samu wasu manyan mutane a Afirka da suka yi ta baiwa Jonathan shawarar fafatawa a takarar shugabancin ƙasan a shekarar 2023.
To a fannin ilimi da yajin aikin malaman jami'a kuwa, gwamnatin tarayya ta shirya gudanar da taron ganawa da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa wato ASUU a ranar Alhamis. Wannan batu na ƙunshe ne a cikin wata wasiƙa da ta fito daga ma'aikatar ƙwadago da ɗaukar aiki ta ƙasa inda aka wato ta isa ga masu ruwa da tsaki na ƙungiyar a ranar Laraba. A cewar wasiƙar mai ɗauke da kwanan wata 11 ga watan Mayu, wacce mashawarcin ministan ayyuka na musamman CC Dike ya sanya wa hannu, taron zai gudana ne a ɗakin taro na Banquet Hall da ƙarfe 4 na yamma. Shugaban ƙungiyar ASUU Farfesa Emmanuel Osodeke ne ya tabbatar da hakan ga manema labarai. A wani labarin makamancin wannan kuma, takwarar ƙungiyar ta ASUU wato ASUP da ke wato kwalejojin kimiyya da fasaha na ƙasa ta ayyana shiga yajin aiki na makonni 2 a bisa ƙin wato gwamnatin tarayya na tabbatar musu da ƙudurorin da suka shigar mata. Batutuwan da za a tattauna a taron zai mayar da hankali akan yajin aikin ASUU da ke gudana, inda daga baya kuma a ƙara duba sauran batutuwa da suka shafi karatu. A farkon makon nan ne dai ƙungiyar ta ASUU ta ƙara wa'adin yajin aiki da ta shiga tun watan Fabrairu bayan gabatar da taron kwamitin zartarwarta. To a ɓangaren tsaro kuwa, gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya bayar da umarnin a rufe hanyar Batsari zuwa Jibiya a bisa ƙara ta'azzarar fashi da garkuwa da mutane a kan hanyar. Gwamnan ya bayar da wannan umarni ne a ranar Laraba, inda ya yi amfani da ikon da dokar ƙasa ta bashi na ƙaramin sashe na 2 cikin sashe na 176 na kundin dokokin tsarin Najeriya da aka yi wa garan bawul a shekarar 1999. Kazalika gwamnan ya bayar da umarnin sake buɗe hanyar Kankara zuwa Shema, inda ya jaddada kulle ta Batsari zuwa Jibiya. Daga bisani ya umarci jami'an tsaro da su tabbatar an bi wannan doka, kana mabiya hanyar su kiyaye wato su kiyaye karya dokar. A wani ɓangaren na tsaron, a ranar Laraba Majalisar Dattijai ta ce 'yan ta'adda sun kashe sama da mazauna jihar Taraba mutane 40. Majalisar ta miƙa ta'aziyya tare da jajantawa al'ummar kudancin Taraba inda lamarin ya faru a can. Wannan kuwa ya biyo bayan jawabin da wato da jan hankali da Sanata Emmanuel Bwacha, ɗan jam'iyyar APC da ke wakiltar Taraba ta Kudu, ya gabatar ne, inda ya ja hankalin majalisar akan matsalolin ta'addanci da na garkuwa da mutane. Ya bayyana cewa maharan da suka yi wannan aika-aika sun hallara kan babura inda suka kashe fiye da mutane 40 da suka hada da sojoji da aka tura don wato samar da tsaro a yankin. Ɗan majalisar ya jajanta wa sojoji a bisa rasa jami'ai da suka yi a lokacin da suke hidimta wa ƙasa. Ya kuma roƙi gwamnatin tarayya da ta umarci waɗanda abin ya shafa don baiwa ahalin waɗanda abin ya ritsa da su kayan rage raɗaɗi. A nashi ɓangaren kuwa, shugaban majalisar Sanata Ahmad Lawan ya buƙaci 'yan Najeriya da su riƙa taimakawa sojoji da muhimman bayanai da za su taimaka musu wajen magance matsalar ta rashin tsaro. Daga ƙarshe majalisar ta gabatar da takaitaccen zaman shiru don nuna alhinin rashin bayin Allah da aka kashe. To a labarin ƙetare kuwa, ƙasar Koriya ta Arewa ta sanya dokar kulle a ƙasar baki ɗaya bayan samun ɓullowar cutar corona a karon farko. Gidajen jaridun ƙasar sun rawaito cewa an samu ɓarkewar cutar ne, wato an samu ɓarkewar cutar, to amma ba su faɗi yawan waɗanda suka kamu ba. KCNA ta ce wannan shine wadda aka taɓa samu mafi hatsari da ya tada hankalin al'ummar ƙasar, inda shugaban ƙasar Kim Jong-un ya umarci ɗaukar matakan daƙile yaɗuwarta wadda ya haɗa da umarnin rufe guraren aiki. Kafar yaɗa labaran Koriya ta Arewa ta ƙara da cewa an gano tsohuwar annobar ne kwanaki 4 da suka gabata. Mazauna wasu yankuna daga cikin yankunan Pyongyang na cikin dokar zaman gida a kulle na kusan kwanaki 2, kamar yadda kafar NK ta wato NK News ta rawaito. To a fagen wasanni kuwa, ɗan wasa Kevin De Bruyne ya zira ƙwallaye huɗu a wasan da Manchester City ta yi nasarar lallasa Wolves da ci 5-1, inda ta ƙara samun maki 3 a gasar Premier. Ɗan ƙasar Belgium ɗin ya ci ƙwallaye uku a cikin mintuna 24 kafin a tafi hutun rabin lokaci, inda ya ci ta huɗun bayan an dawo daga hutun rabin lokaci. Ɗan wasa Raheem Sterling ne ya zira ƙwallo ta biyar.
Ƙwallaye ukun da Kevin De Bruyne ya ci a mintuna 24 dai su ne karo na uku da aka ci irinsu daga farkon fara gasar zuwa yanzu, inda suka biyo bayan wadda Sadio Mane ya ci a Aston Villa a mintuna 16 a shekarar 2015 da kuma waɗanda Dwight Yorke ya jefa wa Arsenal a watan Fabrairun shekarar 2001 a mintuna na 22 da fara doka leda. Kuma iyakacin rahotannin da muka yi wa masu kallon labaranmu tanadi kenan a yau daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos a jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu yi sallama, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, ni Suleiman Hassan da na tace labaran nake mana fatan alkhairi, mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.